Shine mai mata guda biyu, wanda ya fi shi ƙarfi mai mata guda uku, shugaban ƙasa na gaba ɗaya mai mata guda uku. Wai an zo ana kirari, mai mata huɗu ya tashi ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya ce sai shi shine wane, shine wane, ya ciyar, ya shayar, ya ɗauki nauyi, yana da ɗaki a can, yana da shi a can, yana da gida a nan, yana aka tafa aka ce kayi. Mai mata uku ya ce ni ma fa ba za a bani a baya ba. Ya tashi ya miƙa, shi ma ya yi kirari, ya yi kirari, ya ce sai shi mai uku, yana kuma da niyyar cika da huɗu. Aka yaba masa, aka yaba masa. Mai guda biyu ma ya ce, ah, to ai mu ma ba za a bar mu a baya baya. Ya tashi shi ma ya kada hannu, ya miƙe, ya miƙe, ya ce sai ni, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya. Ya kada, ya kada, wai ya nuna cewa shi mai ɗaukan nauyi ne. Ai aure ba wasa ba ne, ai ɗaukan nauyin mutum da kulawa da shi ai ba wasa ba ne. Abu ne sai mai matsayi, sai wanda ya isa. Ya yi kirari, ya yi kirari, aka yaba masa. A'a, sai mai mata ɗaya sai ya tashi ya yunkura zai miƙe, ashe akwai gwauro a kusa da shi da tuzuru. Sai ya kama babbar rigar, sai ya ce zauna. Ya ce wallahi kana miƙewa ni ma zan miƙe. Ya ce kai ai amini na ne. Shi ne ake cewa mai mata ɗaya aminin gwauro. Ya ce wallahi kana yin kirari, wallahi ni ma sai na yi kirari. Ya ce da ta kama al'ada da ni da kai duk ɗaya, da ta yi tafiya da ni da kai duk ɗaya, da ba ta da lafiya da ni da kai duk ɗaya. Ai ta ma wulakanci a gida, a maka tsaki, a ɓata rai, ba yanda za ka yi. Arama mata kaɗai ne? Gaji ya ce a wato ya fita kenan. Da haka ku yi aure, maza Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Ya ce zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alƙiyama. Hadisi hasan. Kenan annabi yana so a yi aure. Namiji.